Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 31 da mita 25 da kuma a tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka, ko a shafinmu na bbchausa.com. Masu saurare, Assalamu alaikum, Haruna Shehu Tangaza ne ke fatan kun wuni lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin namu na wannan lokaci za ku ji cewar Donald Trump na ganawa da Firaministan Burtaniya Keir Starmer a fadar White House, inda suka fi mayar da hankali kan batun Ukraine. Mutumin da ya kafa ƙungiyar 'yan tawayen Kurdawa ta PKK a Turkiya, wanda halin yanzu yake ɗaure, ya yi kira ga mayakansa da su kwance ɗamara. A Najeriya, gwamnatin jihar Kano ta bankaɗo wata almundahana ta wajen wato ta zabtare albashin ma'aikata a jihar, har ta lashe takobin hukunta duk mutumin da aka samu da hannu a wannan zamba.
Akwai rahoton da aka samu daga wurare daban-daban wanda ma'aikatan suka yi bayanin cewa wasu an cire musu 10,000, wasu 20,000. Akwai rahoton ma da aka samu cewa wasu ma'aikatan wanda suna cikin payroll amma an daina ma biyan su albashin 'yan kwanakin nan.
A jamhuriyar Nijar kuwa, masana ne ke tsokaci kan dalilan da suka sa gwamnatin sojin ƙasar ta yanke shawarar riƙa yankan albashin ma'aikatan ƙasar don tallafawa tafiyar da gwamnati.
Da yake Nijar tana cikin karamci, arzikinta babba shine dan farko uranium, tunda an rihe iyaka da Benin ba a iya hudda shi. Arziki na biyu shine man feta, shi ma hudda shi a saida shi ya kawo karamci. Sai ya zamanto gwamnati tana cikin wannan mugun hali.
To za ku ji ƙarin bayani kan waɗannan da ma wasu, amma duk sai bayan shan labaran duniya daga bakin Aisha Sharif Baffa.
Shugaban Amurka Donald Trump na ganawa da Prime Minister Birtaniya Keir Starmer a fadar gwamnatinsa ta White House, inda suka mayar da hankali akan Ukraine. Wannan ita ce ganawarsu ta farko tun bayan shammata da Trump ya yi wa ƙasashen ƙungiyar tsaro ta NATO ta fara tattaunawa da Rasha kan yadda za a kawo ƙarshen yaƙin Ukraine. Keir Starmer zai bayyana wa Trump dalilan da suka sanya ake buƙatar samar wa Ukraine garkuwar tsaro daga Rasha kafin tsagaita wuta. A jiya Laraba Sakiya ya sanar da shirin Birtaniya na ƙara yawan kuɗin da ƙasar ke kashewa a ɓangaren tsaro. Ana ta mika saƙon ta'aziyya ga iyalai da 'yan uwan ba Amurken nan da ya lashe lambar yabo ta Oscar har sau biyu, Gene Hackman, wanda ya mutu tare da mai ɗakinsa a gidansu. Wani mai shirya fina-finai Francis Ford Coppola ya kira shi a matsayin mutumin kirki kuma abin koyi ga jama'a. Abokinsa da suka yi fim tare na Superman, Valerie Perrin, ya bayyana shi a matsayin mai hazaƙa. Gene Hackman mai kimanin shekaru 95 da haihuwa ya lashe kyautar gwarzon jarumai ta Oscar bisa rawar da ya taka a matsayin mai bincike a fim ɗin The French Connection a shekarar 1971. Abubuwan da suka fashe a yayin da 'yan tawaye M23 ke gudanar da taro a gabashin Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo sun yi sanadin mutuwar aƙalla mutum 11 da kuma jikkata wasu 60. Karar fashewar abubuwan kenan da kuma irin yadda mutane ke ta kansu. Abubuwan sun fashe ne jim kaɗan bayan jagoran 'yan tawayen ya gabatar da jawabi ga dubban mutane a Bukavu. A kwanakin baya ne ƙungiyar ta M23 da ke samun goyon bayan Rwanda ta ƙwace ikon birnin daga hannun sojojin ƙasar. Gwamnatin Congo dai ta ɗora alhakin abubuwan da ke faruwa akan sojojin ƙasashen waje da ke zaune a ƙasar ba bisa ka'ida ba da kuma Rwanda. To labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Ƙungiyar agaji ta Save the Children ta ce aƙalla mutum 70 sun rasa ransu sakamakon cutar kwalara, yayin da wasu mutum fiye da 2,000 kuma suka kamu da cutar a cikin mako guda. A Sudan, cutar ta barke ne a jihar White Nile da ke kudancin Khartoum, kuma hakan na da nasaba da wani hari da jirgi mara matuki da aka kai a tashar samar da wutar lantarki da ke samar da tsabtataccen ruwan sha ga al'umma ta ya haifar. Ƙungiyar agajin ta ce yara ne suka fi galabaita a wannan yaƙin, wanda a ƙasar inda suke kamuwa da cutuka da kuma yunwa. Faɗan ya ƙara tsanani a jihar ta White Nile a 'yan kwanakin nan. Ƙungiyoyin da ke bawa masu cuta mai karya garkuwa jiki ta HIV tallafi a Afirka ta Kudu sun yi kira ga gwamnatin ƙasar da ta ƙara himma wajen cike gibin da aka bari wajen janye tallafin da wato wajen janye tallafin maganin da Amurka take bawa ga masu cutar a ƙasar. A lokaci guda kuma gwamnatin Trump ta sanar da janye tallafinta ga masu fama da cutar ta HIV a ƙasar. Afirka ta Kudu, inda take da mutum kusan miliyan 8 da ke fama da cutar, ita ce ƙasar da ta fi cin moriyar tallafin daga Amurka.
Shugaban gidauniyar agaji ta Desmond Tutu ta yi gargaɗin cewa mutane rabin miliyan da ke da fama da cutar a ƙasar za su iya mutuwa nan da shekara 10, amma in ba ɗauki wato abin da ya kamata ba ɗauki matakin da ya kamata ba.
A public health expert said some of the services affected include community testing and tracing.
Wakilar BBC ta ce wani ƙwararre a ɓangaren lafiya ya ce wasu daga cikin ayyukan da wannan dakatarwa za ta shafa sun haɗa da yadda ake yi wa mutane gwaji da kuma gano masu ɗauke da cutar da ma kula da ɓangaren mata masu juna biyu ta yadda za a kare su daga yaɗawa jariransu. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
To an gaida Aisha Sharif Baffa da karanto labaran duniya daga nan BBC. To yanzu kuma sai rahotanni, inda mutumin da ya kafa ƙungiyar 'yan tawaye ta Kurdawa ta PKK, wanda a halin yanzu yake ɗaure, ya yi kira ga mayakansa da su kwance ɗamara, kana su kawo ƙarshen tawayen da suke yi wa gwamnatin Turkiyya na tsawon shekaru 40. Abdullah Öcalan ya ce ya kamata PKK ta rusa kanta a zaman ƙungiyar tawaye. Ga rahoton Abdu Halilu.
Mr. Öcalan, ɗan siyasa a jam'iyyar Kurdawa da ya ziyarci gidan yarin da ke tsibirin inda aka tsare shi tun a shekara ta 1999, shi ne karanta saƙon a birnin Istanbul. Ya kuma sanar da cewa yana saba da sabon muhallin da yake yanzu a Taki, wurin da yake cewa zaman lahiya da demokaradiyya ya kamata a bunƙasa su a cikin al'umma. Wannan saƙo dai da aka karanta a karan farko a cikin harshen Kurdanci, kuma daga baya wata mamba ta jam'iyyar masu ra'ayin Kurdawa, Pro Kurdish Dim, mai suna Babin Buldan ta karanta a cikin harshen Turkawa.
Sayın Cumhurbaşkanı'nın ortaya koyduğu iradeyle diğer siyasi partilerin
A cikin wannan yanayi da aka samar da umarnin Shugaba Recep Tayyip Erdogan, yadda kuma sauran jam'iyyun siyasa ke rungumar lamarin da hannu bibbiyu wajen kira da a tattauna, ina kira da a ajiye makamai, kuma ina tabbatar da wannan nauyi na kiran tarihi. Kamar kowace al'umma da jam'iyya da ke rayuwa ba a iya karar da su ta hanyar ƙarfi, su sadaukar da kai. Kun yi kira a gudanar da tarurruka domin ɗaukar matakai wajen shigowa a cikin lamuran ƙasa da na al'umma. Dukkan ƙungiyoyi su aje makamai, kuma PKK dole ta wargazar da kanta da kanta.
Feshetmelidir.
Kimanin mutane 40,000 ne aka kashe tun lokacin da PKK ta ɗauki makamai kan ƙasar Turkiya a shekara ta 1984, yau shekaru 41 kenan.
An gaida Abdu Halilu da wannan rahoto. To daga Turkiya sai Najeriya, inda siyasar jihar Legas ta ɗauki wani sabon salo a yau, bayan da Mudashiru Obasa, tsohon kakakin majalisar dokokin jihar ta Legas, ya kutsa kai da ƙarfin tuwo a zauren majalisar cikin ɗamara, duk da tsige shi da aka yi tun da farko. Honorable Obasa dai ya bayyana cewa ya koma kan kujerarsa ta kakakin majalisar, duk da matakin da majalisar ta ɗauka tun farko na zaɓen Meranda Mojisola a matsayin sabuwar kakakin majalisar. Wakilinmu na Legas ɗin Umar Shehu Elleman na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoton.
Rikicin majalisar dokokin jihar bayan tsige Mudashiru Obasa ya sake hawa kan wani siraɗi a yayin da ake zargin cewa ya kutsa kai tsaye cikin ofishin kakakin majalisar tare da manyan jami'an tsaro. Ya bayyana cewa har yanzu shine kakakin majalisar dokokin jihar. 'Yan majalisar da ke adawa da Obasa waɗanda suka shaida mamaye majalisar an hana su shiga ofisoshinsu. Sai dai dawowar Obasa ta fuskanci rashin amincewa sosai yayin da 'yan majalisar suka sake nanata cewa ba za su dawo da tsohon kakakin Mudashiru Obasa a matsayin kakakin majalisar ba, inda suka kara jaddada goyon bayan su ga sabuwar kakakin majalisar Mojisola Meranda yayin wani jawabi da suka yi ga manema labarai a harabar majalisar a ranar Alhamis.
This is Lagos and this is Lagos State House of Assembly. We are approached by our leaders that we should remain calm, and we are still expecting them to come and tell us where we went wrong.
Wannan ita ce Legas, kuma wannan ita ce Majalisar Dokokin Jihar Legas. Shugabanninmu ne suka ce mu kwantar da hankalinmu, amma an tsokane mu don ganin abin da ke faruwa a yau. Kuma muna sa ran su zo su gaya mana inda muka yi kuskure. Ba mu yi farin ciki ba, kuma an riga an ƙasƙantar da mu. Ba mu yi wani laifi a kan jiha ko a kan kowa ba. Don haka muna kira ga shugabannin jam'iyyunmu da cewa ba za mu ci gaba da haka ba. Ba ma son Obasa.
Na da cewa martanin da 'yan majalisar dokokin jihar Legas suka mayar a matsayin babban koma baya ne ga manyan masu faɗa aji na jam'iyyar APC.
Ana zargin Obasa da laifin shiga majalisar da ƙarfi da yaji inda ofishin kakakin majalisar Right Honorable Mojisola Meranda yake. Obasa da aka tambaye shi ina ya shiga duk wannan lokaci, sai ya amsa da murmushi a fuskarsa, ya ce yana hutu kuma yanzu ya dawo.
I was on vacation, as you rightly said, I'm here.
Ce ina hutu ne, kamar yadda kuka ce gani a nan. Don haka kamar yadda nake a nan, ma'ana majalisar dokokin jihar tana gudanar da ayyukanta.
To ko me zai ce game da zargin da ake yi cewa ya fasa ƙofar ofishin kakakin majalisar kuma ya shiga?
Are you saying that I broke the door to get out?
Kuna cewa na fasa ƙofa na shiga, haka kuke faɗa? Ku je ku yi bincike domin tabbatar da abin da ya faru. Na sha faɗa muku cewa ba a taɓa cire ni ba. Babu wani abu kamar tsigewa. Na faɗi wannan ya fi sau shurin masaƙi, cewa tsigewa cikin tafarkin dimokuraɗiyya da tsarin mulki. Amma duk wanda ke son yin haka dole ne ya bi tsarin da ya dace.
A cikin watan Janairu ne aka tsige Obasa matsayin kakakin majalisar dokokin jihar Legas bisa zargin aikata rashin da'a da kuma laifuka daban-daban, inda aka zaɓi mataimakiyarsa a lokacin Mojisola Meranda. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Lagos a Nigeria.
To daga Lagos da ke kudancin Najeriya bari mu nausa Kano da ke arewacin Najeriya, inda gwamnan jihar ta Kano ya lashi takobin hukunta duk mutumin da aka samu da hannu wajen zabtare albashin ma'aikata. Wannan dai na zuwa ne bayan da aka kafa wani kwamiti da zai yi aikin bincike a kan ƙorafe-ƙorafen da wasu ma'aikata suka yi cewa ana cire musu wani abu a cikin albashin su duk wata a ma'aikatu daban-daban. Ga ƙarin bayanin da daraktan watsa labarai na gwamnan Kano, Sanusi Bature Dawakin Tofa, ya yi wa Zahraddeen Lawan ta waya.
Kwana-kwanan nan sai muka samu rahoton cewa wasu ma'aikata suna korafi cewa ana datsan musu kuɗaɗe ba da wani dalili ba. Akwai rahoton da aka samu daga wurare daban-daban wanda ma'aikatan suka yi bayanin cewa wasu an cire musu 10,000, wasu 18,000, wasu 20,000 a wurare daban-daban. Akwai rahoton ma da aka samu cewa wasu ma'aikatan wanda suna cikin payroll amma an daina ma biyan su albashin 'yan kwanakin nan. Wannan ta sa da mai girma ya ji wannan labari sai ya ga cewa kaman akwai wani lauje a cikin naɗi, wanda yake ganin cewa ya kamata maza maza a bincika domin tabbatar da cewa ba a zalunci wani ma'aikaci ko wata ma'aikaciya a wannan jiha ta mai albarka ta Kano ba. A wannan dalili shi yasa aka naɗa ƙwararru, musamman jami'an gwamnati da kuma ma'aikatan gwamnati wanda suka san me suke yi. Wannan kwamiti da aka gabatar, ko in ce da aka kaddamar, yana ƙarƙashin jagorancin tsohon akanta janar na jihar Kano, Alhaji Abdulkadir Abdulsalam, wanda shine kwamishina na raya karkara a yanzu.
Daga binciken farko-farko da gwamnati ta yi ko bayanan da suka zo hannunta, me aka gano cewa ya haddasa wannan al'amari na zabtar albashi?
Ai labari kawai aka ji cewa wasu ma'aikata suna korafi ana datsan musu kuɗaɗe. Daga awar da mai girma gwamna ya ji wannan labari a jiya, haka ya maza ya bada umarni a kafa wannan kwamiti. A yau kuma an kafa kwamitin, an kaddamar da shi, an kuma ba su tsawon wa'adin kwana 7 su yi bincike domin su gano musabbabin wannan matsala da take faruwa. Ko dai tuntuɓar na'ura a dubo abinci, ko kuma a tabbatar an gyara da wuri a mayarwa da duk wanda aka datse wa kuɗaɗensa. Domin gwamnati ba za ta lamunci irin wannan al'amari ba, domin yana daga cikin abin da muka yi zargi a tsohuwar gwamnatin Ganduje wadda ta shekara 8 bata iya yin komai akan wannan al'amarin ba. Wannan bincike da aka ce kwamiti ya yi zai bincika ne tun daga watan Oktoba 2024 da kuma wannan watanni 2 da muke ci na Janairu da Fabrairu.
Sanusi Bature Dawakin Tofa kenan, daraktan watsa labarai a ofishin gwamnan jihar Kano a Najeriya. To har wa yau a Najeriya, ana sa ran a bana gwamnatin ƙasar za ta karɓi sabbin basussuka daga Bankin Duniya da suka zarce dala biliyan 2. A cewar Bankin Duniyar, za a yi amfani da basussukan ne wajen gudanar da ayyuka daban-daban har guda shida. A shekarar da ta wuce ta 2024, bankin ya baiwa Najeriya dala biliyan 1.5 domin aiwatar da muhimman ayyukan ci gaba. Ga ƙarin bayani a rahoton da Nabeela Mukhtar Uba ta haɗa mana.
Bankin Duniyar dai ya ware dala miliyan 500 domin shirin ƙarfafa al'umma wajen farfaɗo da tattalin arzikin Najeriya daga taɓarɓarewa, wanda za a amince da shi nan da 17 ga watan Maris. Bankin kuma ya bayyana cewa yana shirin amincewa da dala miliyan 552.
Domin shirin bunƙasa ilimin makarantun firamare da ƙarin dala miliyan 800 don inganta shirin samar da abinci mai gina jiki a ƙasar. Kazalika, Bankin Duniyar ya ce a cikin watan Yuli ne zai amince da dala miliyan 300 domin tallafawa shirin kula da 'yan gudun hijira da yankunan da suke samun mafaka. Hakanan bankin zai ƙara samar da dala miliyan 300 cikin watan Agusta domin shirin yaƙi da cututtuka masu yaɗuwa da magance ƙalubalen da ɓangaren lafiya ke fuskanta. Akwai kuma wani shirin Bridge na haɓaka ɓangaren fasaha da shi ma zai samu dala miliyan 500 a watan Satumba da zarar an samu amincewa. Bayanai sun nuna cewa yawan basussukan da Najeriya ta karɓa a hannun ƙungiyar ci gaban ƙasashen duniya IDA ya ƙaru zuwa sama da dala biliyan 17 a Satumban bara. A cewar IDA, a watan Satumban baran ne Najeriya ta ci gaba da kankane matsayi na uku cikin jerin ƙasashe 10 da suka fi karɓar rance. Zuwa kuma Disambar 2024, yawan basussukan da Najeriya ke karɓa ya ragu zuwa fiye da dala biliyan 16, amma har yanzu ita ce take riƙe da matsayi na uku na jadawalin ƙasashen da suka fi karɓar rance daga ƙungiyar IDA ta Bankin Duniya.
An gaida Nabeela Mukhtar Uba da wannan rahoto. To da haka agogo a Najeriya ke cewa ƙarfe 9 saura kwata. Haka yake a jamhuriyar Nijar. Haruna Tangaza ne ke gabatar muku da wannan shirin daga nan sashen Hausa na BBC. To nan gaba a cikin shirin za ku je da wata kotu a wata ƙasar Afirka ta yanke wa firaministan ƙasar ɗaurin shekaru 5. Amma yanzu bari mu je ƙasar Kamaru, inda matakin da gwamnatin Amurka ta ɗauka na dakatar da tallafin da take baiwa ƙasashe musamman na Afirka a fannin kiwon lafiya ya fara yin tasiri a Kamaru. Wasu rahotanni na cewa an rufe tarin cibiyoyin yaƙi da cututtuka masu yaɗuwa irin su cutar AIDS ko sida da tarin fuka da zazzaɓin cizon sauro. A kowace shekara dai Kamaru na cin moriyar tallafin miliyoyin daloli da take samu daga hukumar raya ƙasashe ta Amurka wato USAID. Ga rahoton da Muhammad Babalala ya aiko mana daga birnin Yawunde.
Wasu cutattakin da suka samu cin moriyar tallafin gwamnati ka iya zame ma waɗanda suke fama da sunan gaba wani abin kaito sanadiyar janye tallafin da uwa mai ba da mama ta yi. Hakan ya sa kuma ita gwamnatin Kamaru, duk da cewa bata bayyana kasawarta ba, amma kuma wasu cibiyoyin yaƙi da cutattaki irin su ƙanjamau da tarin fuka sun fara naɗe taburmarsu suna jinginewa a bango. Hakan kuma ya sa shafin yanar gizo na ofishin jakadancin Amurka a Kamaru na bayyana cewa gwamnatin Kamaru ta ci moriyar dala miliyan 134 tun daga shekara ta 2017 domin yaƙi da zazzaɓin cizon sauro a lardunan arewa da arewa mai nisa. Hakan ya sa aka samu raguwar mutuwar yara ƙanana da kashi 35. Dangane da ciwon ƙanjamau kuma, ofishin jakadancin ya ce tun shekara ta 2013 Amurka ta shirya ware dala miliyan 500 har zuwa shekara ta 2030 domin shawo kan annobar da kuma faɗaɗa cibiyoyin yaƙi da ita a duk faɗin ƙasa. Siri Roland Bechon, darektar wata ƙungiya mai zaman kanta mai kare hakkokin bani Adam da ake kira Nouveau Droit de l'Homme, cewa take yi.
On appelle l'État du Cameroun à ce que des mesures urgentes soient prises. Depuis 2 semaines, il y a plusieurs centres
Ta ce suna kira ga gwamnatin Kamaru da ta ɗauki matakai na gaggawa. Ta ce kuma makonni 2 kenan da suka gabata, wasu cibiyoyin yaƙi da wasu cutattaki suka rufe. A dalilin kuɗaɗen shigarsu na zuwa ne daga hukumar ba da agaji ta Amurka ga ƙasashen duniya. Waɗannan cibiyoyin kuma na sauwaƙawa masu fama da ƙanjamau da tarin fuka samun kula ga lafiyarsu da cin moriyar magunguna a farashi mai rahusa. Wannan lamari ya sa Dieudonné Sumba, wani masani a fannin tattalin arziki, kaɗuwa.
Il faut noter que les États-Unis interviennent pour 40% du volume des aides.
Ya ce Amurka na ba wa Kamaru tallafi da ya haura kusan kashi 40 a fannoni daban-daban. A cikin wannan tallafin akwai ɗaukan nauyin 'yan gudun hijira da kuma jama'a na cikin gida waɗanda suka tsere wa rashin tsaro da suke fama da shi a matsugunansu. Ya kuma ce nan gaba tasirin katsewar wannan taimako zai yi ƙamari fiye da ake tsammani a kan ƙasashen Afirka, har da Kamaru da sauran ƙasashen duniya baki ɗaya. Saboda haka tambaya a nan ita ce, ta yaya ƙasa kamar Kamaru za ta dace da wannan sabon yanayin da ta samu kanta a ciki? Dieudonné Essomba Ya amsa wannan tambayar da cewa mafita a nan ita ce Kamaru ta mai da hankali wurin haɓaka harkar kasuwanci a maimakon tsawaita lissafi kan kasafin kuɗaɗe. Wannan kuma kira ce ga ƙasashen Afirka da su koyi ɗaukan nauyin kansu da kansu a maimakon miƙa hannu su zama masu dogaro ga ƙasashen duniya. Muhammad Babalala, sashen Hausa na BBC, daga Yawunde a Jamhuriyar Kamaru.
A jamhuriyar Nijar, masana da masu sharhi na ci gaba da tsokaci kan shawarar da gwamnatin mulkin sojin ƙasar ta yanke ta riƙa yankan wani ɓangare na albashin ma'aikatan ƙasar domin tallafawa tafiyar da gwamnati. Sai dai tun kafin a je ko'ina, ƙungiyoyin ƙwadago da dama a Nijar ɗin sun yi watsi da buƙatar ta cire wani kaso daga cikin albashin membobinsu domin samun kuɗaɗen gudanar da gwamnati da wasu ayyukanta. Dr. Seidik Abba, mai sharhi kan siyasar ƙasashen Afirka, kana malami a jami'ar Canada, ya bayyana wa abokin aiki na Abdullahi Bello Diginza irin halin da ƙasar ta Nijar ke ciki dangane da tattalin arziki da ya sa har ta ɗauki wannan matakin.
Da yake Nijar tana cikin karamci, arzikinta babba shine dan farko uranium, wanda yanzu tunda an rihe iyaka da Benin ba a iya hudda shi a saida shi bare gwamnati samu kuɗi. Arziki na biyu shine man feta, shi ma hudda shi a saida shi ya kawo karamci. Sai ya zamanto gwamnati tana cikin wannan mugun hali inda tana neman kuɗi wanda zata ci gaba, tunda ƙasashen Turai sun bar ba da taimako saboda juyin mulki. Gwamnati tana cikin wannan darurar kuɗi, sai ta yi lissafi kamar ana iya cire cikin albashin mutane saboda su samu kuɗi wanda take iya amfani da shi. Amma da yake sai mutane sun yarda, sai kuma abin ya zamanto mutane tunda wani babban albashi gare su ba, kuma mutane da yawa suna cewa su ba su amince a cire albashin ba tunda ba a amshi kuɗi waɗannan mutane da suka saci kuɗin gwamnati ba. To abin sai ya kawo darura kenan, dole sai gwamnati ta sake wani nazari don ta nemi kuɗi ta ci gaba da aikin da ya kamata.
A iya cewa gwamnatin Nijar ta faɗa cikin halin rashin kuɗi ko nan, ko kuwa a iya cewa ta talauce?
A'a, sosai kai, da yake an yi juyin mulki, taimakon da ake samu babu shi. Kuma arzikin da ake iya saida shi ma saida shi ya kawo garrama. Kenan gwamnati lalle tana cikin darurar kuɗi, dole ne sai ta yi nazari inda ta samu kuɗi, tun da su nasaru yanzu sun ce ba za su iya ba da wani taimako ba, irin taimako kuɗi tsaba haka, sai an samu gwamnatin farar hula. Lalle akwai darurar kuɗi a wajen gwamnati.
Wasu na ganin cewa wannan mataki zai rage farin jinin gwamnatin, musamman ga su ma'aikata da a baya suka nuna mata goyon baya. Yaya kuke kallon wannan mataki?
Akwai shi, tunda yanzu in an ce za a ci gaba za a sa da ƙarfi da yaji a cire albashi, lalle farin jinin gwamnati zai jaraba. Da yake ka san mutane da yawa sun kama gwamnati goyon baya saboda gwamnati ta ce kaman yadda aka tafi da arzikin ƙasa, kaman kuma yadda ake wasu relationship tsakanin Faransa da mu da sauran ƙasashe, sai an sake shi. Don wannan ya fa sa gwamnati ta samu horin jini wajen jama'a. Yanzu in gwamnati ta kuma ta fito ta ce da ƙarfi da yaji za ta cire albashin ma'aikata, lalle horin jinin ta zai ja baya, sai ta yi nazari ta ga ya za ta samo kuɗi ba tare da sa mutane sun juya mata baya ba.
Daga ɓangaren ku na masana, Dakta, wace shawara kuke ganin ya kamata gwamnati ta bi domin samarwa kanta kuɗaɗe?
Ya kamata kuɗin da aka sata ba akan gaskiya ba, sauran yan suna cikin ƙasa kuma sauran suna waje. Wannan kuɗi ya kamata a amshe su saboda an san wanda suka sace su, an yi bincike ana iya ci gaba da amso shi. Kuma yanda gwamnati take kashe kuɗin ta ma, shi ma ba tare da lissafi ake kashe ba. Kowa yana cewa tunda kuɗin gwamnati ne babu damuwa, sai a yi yanda ake so, a yi fatanga da shi. To wannan duka ya kamata a sauya shi in ana so a samu kuɗi.
Dr. Seidik Abba kenan, mai sharhi kan siyasar ƙasashen Afirka, kana malami a jami'ar Canada. To yanzu kuma ga wannan sanarwa.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
A daidai lokacin da ake shirye-shiryen soma azumin watan Ramadan a duniya, waɗansu malaman addini a Najeriya na ƙoƙarin ganin an fito da wasu dokokin ƙayyade ayyukan masu wa'azi domin takawa masu wuce gona da iri birki. Tsawon shekaru dai waɗansu malamai na amfani da wannan lokaci na tafsirin azumin watan Ramadan domin yin suka ga junansu, abin da ke jawo tayar da jijiyoyin wuya a tsakanin magoya bayansu.
An kai wurin da dole dole, ko an ƙi ko an so, sai an kafa dokoki na wa'azi da tafsiri ta inda ba kowane yake da'awar ilimi ne zai zo yayi ba.
Kuna ganin ya dace a yi doka kan irin wa'azin da malamai ya kamata su yi a cikin watan Ramadana?
Akwai ƙasashe da yawa na musulmai da su duk suna da irin waɗannan dokokin. Don haka ina tunanin koyi da su ba zai zama na aibu ga tsarin mulkinmu ba da kuma zamantakewar mu.
Ta yaya za a kauce wa fito na fito tsakanin malamai a lokacin tafsiri? Waɗannan na daga cikin batutuwan da za mu tattauna a cikin shirinmu na Ra'ayi Riga na wannan makon.
To da fatan za a kasance da mu. Wata kotu a Gini ta yanke wa tsohon firaministan ƙasar Ibrahim Kassory Fofana hukuncin ɗaurin shekara 5 da kuma biyan tarar kuɗi Gini francs biliyan 2 bayan samun sa da laifukan rashawa da almubazzaranci da dukiyar ƙasa. An yanke wa Mr. Fofana hukuncin ne duk da cewa bai halarci zaman kotun ba. Ga fasarar rahoton Paul J.
An gurfanar da tsohon firaministan ne a bisa zargin satar biliyan 15 na kuɗin Gini daga cikin kuɗin da aka ware domin yaƙi da cutar corona da kuma sauran ayyukan tallafi. Kotun ta bayar da umarnin ƙwace kuɗin ƙasar da na ƙasashen waje masu yawa daga asusun ajiyar tsohon firaministan, waɗanda kotu ta ce ya kasa yin bayanin yadda ya mallake su. Hakanan kuma Mr. Fofana zai biya diyyar biliyan 18 ga gwamnatin ƙasar. Lauyoyinsa dai sun soki hukuncin kuma sun sha alwashin ɗaukaka ƙara. Tun bayan juyin mulkin da ya kifar da gwamnatin tsohon shugaban ƙasar Alpha Conde a 2021, gwamnatin sojin ƙasar ta ƙaddamar da bincike akan jami'an hambararren gwamnatin. Mr. Fofana ya kasance Firaministan ƙasar Gini daga 2018 zuwa 2021 da aka kifar da gwamnatin. Jami'an gwamnati fiye da 180 ake zargi da rashawa, ciki har da tsohon shugaban ƙasar Alpha Conde, kuma gwamnatin sojin na neman a yanke masa hukunci a kai. 'Yan adawar ƙasar sun yi Allah wadai da shigar da siyasa a shari'ar waɗanda ake zargin, yayin da ake ci gaba da kiran mayar da mulki ga farar hula. Duk da cewa da farko ya yi alƙawarin cewa ba zai shiga zaɓen ba, kakakin shugaban gwamnatin riƙon ƙwaryar, Janar Mamadi Doumbouya, ya ce shugaban zai iya yin takara. Kawo yanzu dai gwamnatin sojin bata sanar da ranar da za a yi zaɓen ba, amma da alama har a cikin jama'ar ƙasar akwai masu goyon bayan takarar Janar Doumbouya.
A gaida Badamasi Abdulkadir Muktar da fasar rahoton Paul Inje. To yanzu kuma sai labaran wasanni. To yanzu haka a nan ɗakinmu na watsa labarai ina tare da wani daɗaɗɗen gogon labaran wasanni, wato Muhammad Annur Muhammad. Mala Anur, wacce wani ake toya a fagen wasanni?
To a Haruna, to ka so ka bani dariya, amma bari mu je ga gasar Premier.
Ka san kai ka yaye maman skifa.
To ai kuma yanzu ya sha gabana. To a taƙaice dai kocin Manchester United Ruben Amorim ya ce zai tattauna da Alejandro Garnacho bayan da ɗan wasan gefen na gaba ya zarce kai tsaye zuwa ɗakin soya kaya lokacin da aka canza shi a kashin farko na wasan da United ta doke Ipswich 3-2 a jiya Laraba. Amorim dai ya canza ɗan wasan na tawagar Argentina dan baya da wato Noussair Mazraoui minti 2 kafin a tafi hutun rabin lokaci bayan da alkalin wasa ya ba Patrick Dorgu jan kati. Kociyan ya ce ya yi haka ne domin wato ya rufe wata baraka da za ta iya kasancewa cikin tawagar 'yan wasan nashi.
Haka.
Haka kuma mai tsaron ragar Manchester United din Andre Onana ya sake ɗaukar hankali bayan da ya tafka kuskuren da ya baiwa Ipswich din a wannan wasa dama ta fara cin United a gasar ta Premier a jiya Laraba. Wato saboda wani kuskure da ya yi.
Haka.
To ɗan wasan tsakiya na tawagar Argentina ta 'yan ƙasa da shekara 20 Claudio Echeverri ya ce sai da yi magana da tsohon tauraron ɗan wasan gaba na Manchester City Sergio Aguero kafin ya yadda ya je ƙungiyar ta Premier. City dai ta sayi ɗan wasan ne akan fam miliyan 12.5 daga River Plate a watan Janairun 2024 yarjejeniyar shekara 4.5, amma kuma ta bar shi zaman aro a ƙungiyar ta Argentina har ya taso. Amma yanzu ya je ya shiga kuma ƙungiyar saboda karan shi ya kai tsaiko.
Yawa.
To 'yan wasan wato Liverpool ta kori kociyanta Matt Beard yayin da ƙungiyar take matsayi na bakwai a teburin babbar gasar mata ta Ingila wato Women's Super League, inda hakan ya kawo ƙarshen aikinsa na karo biyu a ƙungiyar. Sannan kuma nan da 'yan dakikoki ne za a fara wasan Premier na West Ham da ke karɓar bakuncin Leicester City, yayin da West Ham ke fatan nasara ta biyu a jere a gasar ta Premier a karan farko tun bayan watan Maris na shekarar da ta wuce 2024. Ita kuwa Leicester na neman tsira ne a gasar kasancewar ta yi rashin nasara a wasa 10 daga cikin 11 da ta yi a ƙarshen nan. Duk yadda sakamakon ya kasance, Leicester za ta ci gaba da kasancewa a ukun ƙarshe.
To za mu ji ƙarin bayani a shirinmu na safe. Annur Muhammad, a gaishe ka da labarin wasanni, kuma a gaida Nabila Muktar Uba da haɗa wannan shirin na yamma da kuma Fatahul Muhammad da ya haɗa mana sauti. Ni Haruna Shehu Tangaza da na gabatar ke cewa mu kwana lafiya, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu.